Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu live. Za mu have wani short episode na shirin mai suna Me Ke Faruwa a Duniya, wanda muke to duniyar mu mu kawo muku latest development da kuma happenings. Ranar Tuesday ga ranar Talata kenan, wasu mutane daga cikin United Kingdom ransu ya bata, su ne wato wasu illegal immigrants da yake an kama su da za a deport su su koma a wato Rwanda. Wasu mutane sun ce Rwanda, me kuma za su je su daga Rwanda da wurin aka yi alkawali za je da su. Akwai wani mutumin Iran, shi ya fushi sosai sosai sosai, wai ga kai da kai shi wurin na gara kai gawan shi back to Iran. Mu duba cikin wannan situation da yake disturbing. Great, thank you. Brilliant. Suna na Fuad Umar, za mu have wani short episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Wannan shiri kuma muna to duniyar mu latest development da kuma happenings, muna dokan education. United Kingdom, wannan kasa na United Kingdom wanda England tana cikin wannan ƙasar nan. Mutanen Africa da wasu wurare cikin Asia suna kan kwaɗai su tafi wannan wurin nan domin su je su samu zama, su samu aiki mai kyau, su samu kuɗi, su kuma back to garuruwan su zo su duba iyalansu. To amma sun doki wani mataki da in ka shigo wannan kasa United Kingdom, in baka da takarda ana kamun ka cikin kasan nan, a aje ka wani camp a ta cin case ɗinka har a san yadda za yi da kai. Bayan wasu watanni ko shekaru ma ne sai a koma da kai a kasanka inda ka fito. To haka haka saba ana yi. To amma akwai wani mutane ne da yake in suka zo United Kingdom, kafin ma mu kai wurin nan, a wannan deal da United Kingdom ta yi da Rwanda cikin April of this year, suka finalize deal nan, gwamnatin UK da kuma Rwanda suka agree kamar sun spend $158 million su ba wannan kuɗaɗen nan su ba gwamnatin Rwanda, ya so suka kama illegal immigrants daga UK su ta zuwa da su Rwanda na wurin nan, su cire cikin wannan kuɗaɗen su ba su abincin ci, su ba su wurin kwana, ya so su integrating su. In suna son su zamo su zauna wannan kasa ne, su taimaka musu su zauna cikin Rwanda nan, amma suna son da su fita da su cikin UK nan, ba su son su wurin nan. To wannan deal na mutane da yawa sun condemn, suka ce wai ba adalci ba ne, domin yanzu gwamnatin UK za ta firgitar da mutane, domin wasu na nan da sun ji an ce za a deportin su a kai su Rwanda, sai ka gan kamar tsoro ya kama su. Wasu wurare mutane masu ba su kwaɗayin zuwan UK nan kuma domin irin wannan fargaba, kamar aka kama ka da ana barin ka ka zauna cikin ƙasar wani watanni ko shekaru har a kare cin case ɗinka, amma yanzu maza maza za a kai ka Rwanda ne. First flight ya bar UK na ranar Talatan ga ya sauka daga Kigali International Airport. Zai zo da mutane ne daban-daban, akwai mutanen Africa ciki, akwai mutanen Asia, akwai mutane daban-daban da kuma wani mutumin Iran. Wannan mutumin Iran wato ya yi ƙoƙari ya je kotu ta hana kada a kai shi Rwanda nan. Amma last week, satin da ya wuce, an kawo mishi magani, aka ce ya sha maganin nan. Ya tambaya wani magani ke ga, aka ce magani ne na malaria, malaria, domin haka kai shi Rwanda ne samu kiyayewa wurin. Me ya faɗi? Ya ce wai ga a kai shi wurin nan, gara a kai gawan shi Iran, domin Iran ana neman shi. Soja ne da daga Iran, wani matsala ya tashi ya gudu daga Iran ya je Turkey, daga Turkey ya zo UK. Yana kai wurin nan on the 14th of May, a watan da ya wuce na shaka kama shi wurin nan. Tsammanin shi za a bi da shi cikin process a bar shi UK na shekaru har a san yadda za da shi, amma shaka ba shi takarda aka ce za a deporting shi a koma da shi Rwanda. To me yasa UK ta yi wannan deal da Rwanda nan? Abin da ke cikin wato ko abin da su suke fadiwa in ji UK, Wasu da yawa in mutum ya zo wurin na illegal, in bai da takarda, sai ya ta cewa kamar in aka koma da shi kasan shi an zalunce shi ko an kashe shi. Wannan magana suke yawan fadiwa. Shi ya zama ma United Kingdom kuma dole su bar wannan mutanen na cikin kasansu nan, su suna ciyar da su, kuma wato su dai live freely cikin UK nan. Domin dokan UK, United Kingdom, ya ce in dai ka zo wannan kasan baka da takardar zama, amma she ka nuna ka tabbatar cewa kamar in aka koma da kai kasan kan nan an zalunce ka, ta dokan ya hana a koma da kai. To ko almost duka mutane in suka zo, in za a koma da su a deportin su, suna raise wannan flags su ce ana neman su wurin nan domin sha'anin siyasa, aka koma da su kasan nan an musu kaza, an kulle su sarka, an kashe rafanin shi, iyayensu kuma ana nema a zalunce su. Ta wurin wannan excuses da immigrants da ba su da takarda daga United Kingdom, United States, Canada, Europe, wato Japan, Asia, ina ne, suna raise irin wannan in aka zo za kama su a koma da su. To United Kingdom kuma tana gan kaman ana samun ta da wannan excuses nan, so da yawa ana samun ta, don da ka faɗi haka nan doka ne, shi ka gan komi ya sanyi. Za niyan da su koma da kan nan sai zama batun shekaru kenan, ka te ka dawo, watanni kana zuwa kana dawowa, har judge ya zo ya decide a kai ka ko a barka wurin nan. To su kuma suna neman anya mai sauri da za su fita da mutane cikin kasan nan. Sai suka je suka yi deal da Rwanda. Rwanda. Shi yasa yanzu misali in kai mutumin Iran ne, kamar yadda mutumin Iran ya ce wai kada a koma da shi daga Iran nan, to shi suka ce za su kai ka Rwanda. Kaga a wurin su Rwanda na ba wanda ya san ka, ba wanda ke bukatan ka wurin nan, shi yasa za a kai ka wurin nan, in ka ga dama ka zauna wurin nan. Amma kaga yin haka nan, sai governmentin UK suka bi bayan wannan dokan da ke ba immigrant nan protection nan, sai suka bi bayan nan domin yadda za su yi dai su fidda mutane na cikin kasan nan. Wayon da suka yi ma immigrant nan kenan. Domin ka faɗi cewa ana nema a zalunce ka kasanka, doka ya hana su komawa da kai. Shi sa Prime Minister su Boris Johnson, kaga shi yana so irin wannan abin, shi ya kawo wannan tsari suka yi wannan dealin nan. Wasu mutane cikin UK kuma sun ce bai dace ba a yi haka nan, ya bata musu sunansu, ya bar su look kamar they not too welcome. Shi kuma Prime Minister Johnson da wanda suke support abin suka ce wai in ka san baka da takarda, baka da valid visa, kaka zo kasansu, in ka zo ka te Rwanda. Jiya an tafi, ranar Juma'a zan ce, an tafi court. Wato akwai human rights groups da dama sun tafi court su je su duba su masa ma judge ya hana farkon flightin nan kar ya tashi UK ranar Talatan ka. To amma sun zo wurin nan gaskiya suna hope to score victory, amma in ji judgin nan Justice Swift ta ba da magana, ta ce wai a ci gaba a da su Rwanda nan, amma in ka sauka daga Rwanda, in kana gan ba ka cancanci a kai ka wurin ba, to ka je ka file petition. Ya sun ka file petition nan, an komo da wannan petition nan daga UK, a deal with petition nan while ka kana zama daga Rwanda. In aka decide kamar an baka wani permission ka zauna cikin UK na, to an doko ka a kawo ka back to United Kingdom. To nan ga wasu suka ce ba su yadda kaman an yi wannan adalci ba, domin dai ana da niyya a process takardanka, ya sun ka cancanci a barka cikin ƙasar nan a barka, to me yasa ya kamata a kai ka Rwanda na farko? Da sha barka cikin United Kingdom nan, ya so haka determine, sa'annan a ce to shikenan za a koma da kai ko za ka zauna nan. Amma tun da baka exhaust options ba, bai kamata ya gaggawa komawa da kai Rwanda nan ba. Amma gwamnatin Rwanda ita kuma in ji gwamnatin wai kar ka damu, wai in aka kawo ka Rwanda sun baka abinci mai kyau, wurin kwana kuma mai kyau. Har jiya da shekaran jiyan gama da wato Wasu body suka tashi suna masawa a hana farkon flight na kare kai immigrants nan ko deportees na wurin nan. An samu gwamnatin Rwanda tana yada hototunan gidajen da za ta sauke wannan bakin domin su samu kwanci hankali. Wasu ba su wuri mai kyau da za su kwanta, sannan kuma sun ba su abinci mai kyau, sannan kuma cikin wannan $158 million sun cire cikin kuma su baka wani training, wani education, in ka ga dama ka zauna garin nan da izinin gwamnatin nan. Amma duk da wannan ba su samu kwanciyar hankali ba, kamar yadda shi mutumin Iranin da yana tambaya wai me yasa shi Rwanda. Shi abin ya bashi mamaki, na ga kaman duniya ya salam, yana ga kamar duniya da faɗin gafa jama'a, amma an zaɓe a koba da shi Rwanda. Rwanda ne firgitar da shi, yana neman wani option dai. To wannan kuma gwamnatin Rwanda kuma tana feel kamar na so a rena ta, shi yasa ta kuma take share wasu videos da images ta gwada kaman sun prepare su ba su good accommodation. Ni kuma gaskiya wasu hotoci nan da na gani inda za a suka ce gwamnatin Rwanda, President Kagame da mutanen shi suka ce za su ba wannan deportee su zo su kwanta da wurin nana da clean, yana look decent. Amma shi in ka zo wannan bakoncin nan, how long za su yi maka? Za su yi maka wannan bakonci ne long time ko dai a'a, bayan sun karɓi ka, sun register ka, sun baka abinci na sati ɗaya, za su ce kama ka bar musu kasa? To shine ana ga kaman Rwanda ba ta da wannan capacity ta karɓi wannan mutanen nan, domin wasu sun ce wai President Kagame da kanshi yana da political, ya persecute mutane politically, shi yasa suna gan kaman ba shi ya kamata yi wannan deal da shi ba. In za a koma da mutane wani kasa, suna gan ya kamata a samu kasan da yake wato political environment su yana da calm, ba wani zafi-zafin siyasa, opposition cikin wannan kasan kuma suna da free will, ko wana engage. Amma wani Rwanda nan ba haka kasan yake ba. Anya a waye gari an samu wani gwamnati daban da zai zo da wani idea wanda kuma zai oppose irin wannan policy ga. To in ya zamana an to an settle wanga aliens da suka zo wurin nan, mutanen ƙasashen duniya da daman da za a deport su wurin nan, iya sarin su wurin nan, in government ya zo disagree, wani government daban, suna gan kamar wannan mutanen nan ina za su gudu su koma kuma. Yasa suka ce wai Rwanda bai da irin wannan system, ba su da wannan track record, domin garin nan mun tuna Hutu da Tutsi sun yi wani babban fada na civil war wanda yake ya kashe mutane da dama. Ko da yake sun yi sulhu, amma akwai alama dai kaman irin wannan abin na iya tashi potentially wata rana wanga mutanen da yake ana so a kawo su wurin nan sun saya sakiya, ba su da mafita. To yanzu all indication an ba da green light, ranar Talata first flight na ya sauka daga Rwanda. In ya sauka wurin nan, za mu duba abin da zai faru wurin nan, domin shi mutumin Irani nan an ba shi magani ya ki sha, magani na malaria ya ki sha, amma gwamnatin UK suka ce ko ya ki ya so, sun sa shi cikin wannan flight nan, ranar Talata ya je wato Rwanda. Na san shi da ya tafi wurin nan dai ba abin da zai yarda ya zauna wurin nan ban, domin gaskiya hankalin shi da ya ji Rwanda shi ya firgita, yana ga kamar why out of wurare duniya da yawan ga Rwanda za kai shi, amma ya lose. Suna hope dai kamar an ba da wannan verdict jiya Friday nan a ba da, zan ce jiya Friday, ranar Juma'a, amma judge ta ce no, wai tana saye da ta support wannan movement na a wuce da su straight to Rwanda. Shi yasa in kana da wani relative, wani family wanda yake an kama shi, ya kamata ka gane wani flight ne zai kawo shi. It's unfortunate, yana da zafi, yana da ji, amma wasu mutanen Africa da dama ina ce sun zuwa UK, United Kingdom, ya fita ransu kadan, domin dai ka tafi United Kingdom a je a kama ka ka fito Ghana ko Nigeria, amma sha deporting ka kuma Ba kai ka wani kasa cikin Europe ba, ba kawo ka wani wurin da yake dai sha koma da ka Rwanda. Rwanda, ina ce wanga discourage a lot of people. Gara sun ce gara sai su zauna gidansu kawai inda suke da su koma garin Uganda, Rwanda. Da mun keep ku updated, muna monitor wannan development ga Kibla FM. Inda ya ka samu wani last minute, wato wani order da court zai bayan ne a ce an stop wannan flight nan ne, to news ya fito. Amma as it stands yanzu nan, a ranar Talatan nan zai zama the first flight cikin wannan deal between United Kingdom da kuma wato Rwanda. It's tough in kana ƙasar waje, an baka da takardar zama garin da kake, irin wannan abin yakan samun ka. Yana da zafi ƙwarai, yana da zafi. Ba ka shirya ba ma wika te dole, ba ka shirya ba fa ma without deporting ka. Muna hope ya yi musu easy. Until the next one, suna na Fuad Umar. Ina hope dukan ku have a good night. Website mu shine kiblafm.com. Salam, peace.